A ranar Talata, 17 ga watan Satumban shekara ta 2024, gamayyar ƙungiyar manema labarai ta Arewacin Najeriya, wato Coalition of Arewa Media Reporters, suka ziyarci ofishin babban sakataren hukumar ilimi na jihar Kaduna don karrama shi bisa cancanta. Tun da farko, sakataren ƙungiyar Malam Zakar Haruna Isa ya gabatar da ƙungiyar da kuma shugabanninta.
Da permanent secretary, kamar da daga tawaga na ƙungiyar Arewa Media Reporters. Tawagar nan tana ƙarƙashin jagorancin shi shugaba a matakin jiha, Ibrahim Dan Masani daga Nagarta Radio. Kamar da aka sani, ana tare da shi mai kula da walwala na wannan ƙungiya, wato welfare officer, shi ne Umar Abubakar Hussein.
Babban sakataren hukumar ilimin ta jihar Kaduna, Malam Rabi'u Yunus, ya bayyana kyautar a matsayin wani abu na bazata. Hakanan ya nuna nasarorin da suka samu a fannin inganta ilimi a jihar Kaduna na tattare da irin gudunmawa da goyon baya da gwamna Uba Sani ke basu.
Wannan karrama da kuka yi da wayannan awards da kuka bani, ni kuma na ɗauke su kacokan, na karɓa, na miƙa ma gwamnan jihar Kaduna. Dalili kuwa shine inda bai bani aiki a jihar Kaduna ba, ba za ku sani ba. Kuma inda bai da yadda da cewan bai da yaƙinin cewan zan mishi abin da nake mishi, da bai dawo da ni ma'aikatan ilimi ba. Ina tabbatar muku da cewan mu a ma'aikatan ilimi ba abin da za mu ce mishi, illa mu ce mun gode ma Allah. Jihar Kaduna ma ya kamata su ma su ce sun gode ma Allah, saboda ba mu taɓa kai mishi wata buƙata ta ma'aikatan ilimi da bai saurare mu ba kuma ya ba mu ya ce mu je mu yi aiki ba. Ba mu taɓa neman wani abu wajen shi ba, ko na kuɗi ne ko na kayan aiki. Wallahi bai taɓa hana mu ba, bai taɓa hana mu ba, bai ma waige. Muna tabbatar muku da cewa insha Allahu kafin mu gama tenure mu na farko, ilimi sai mun samu kusan kashi 90 ko 85. Kuma in Allah da nan da shekara 2 ko 3, muna tabbatar muku da cewa da ikon Allah ba za mu kuma samu wani yaro da baya karatu ba a jihar Kaduna. Saboda akwai wani sabon tsari da ya fito da shi na reaching out of school children, yaran da ba sa makaranta, yaran da suke talla, yaran da suke kaza, suke kaza. Wayannan yaran nan da shekara 3 insha Allah za su kasance suna makarantunsu. Kuma makarantu ne wanda za su kasance za su zama suna zama kusan daidai da na masu kuɗi.
Wasu daga cikin ma'aikatan hukumar ilimin sun bayyana farin cikinsu na karrama ɗaya daga cikinsu da aka yi tare da nuna cancantarsa.
Sunana Muktar Maude, kuma ni ne Director Public Schools, Ministry of Education, Kaduna State. Alhamdulillahi, wannan kamar mu aka yi mamu duka. Kuma kamar yadda aka mame shi aka zo aka same shi ofis, mu haka aka mame aka kira aka ce gashi za a zo a karramawa. So kuma mu mun san wannan wani abu ne wanda aka yi shi a daidai lokacin da ya dace, kuma an karrama wanda ya kamata a karrama. Gaskiya tsakanin da Allah wannan abin yayi daidai, kuma in kai bibiya da irin ƙoƙari da permanent secretary yake domin ya ga cewa ya saita wannan ministry ɗin komai ya tafi daidai, to ina ganin kaman mu dai a nan da a matsayin mu na abokan aikin shi, gaskiya abin da aka yi yayi daidai, kuma mun gode ƙwarai da gaske, kuma we are really proud saboda ci gaban shi gaskiya ci gaban mu ne mu duka.
Sunana Labaran Hassan, Deputy Director Schools, Ministry of Education, Kaduna State. Eh, gaskiya wannan karramawa wato mu kanmu ya bamu mamaki, dan ba mu san za a yi ba gaskiya tsakanin da Allah. Inda kuma shi ma kanshi ya san za a yi, da safen nan da ya zo zai ce mana to kar ku je ko ina, dan wallahi tsuntsunto mu aka yi a wasu offices muna aiki. Amma gaskiya tsakanin da Allah mun ji daɗi. Kuma sannan wallahi hanyar Jere ɗin nan da kuke gani da su Manchok da ta Pambeguwa, wallahi wani lokaci da asuba ma muke dawowa. A can muka kwana a Jere ɗin da shi ɗin. Saboda haka jajircewar shi, wato wallahi within that short time frame ɗin nan wallahi muka yi achieving wannan abubuwan.
Sunana Rose Dandok, ni ce Public Affairs Officer na Ministry of Education, Kaduna State. Mun ji daɗin wannan award da aka ba wa Permanent Secretary na Ministry of Education, wato shi Malam Rabiu Yunusa. Muna kuma godiya kuma muna fata Allah ya saka da alheri.
Ina kuma kira ga iyayen yaran Kaduna State, matan da mazan, su tura yaransu makarantun Kaduna State because of ingancin karatu. Free suke.
Ibrahim Ɗanmasani shine shugaban gamayyar ƙungiyar manema labaran ta Arewacin Najeriya. Ya bayyana cewa cancanta ya sa suka karrama Malam Rabi'u Yunus.
Mun zo duba abubuwan da ma'aikatar ilimin a ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamna Sanata Malam Uba Sani da kuma babban sakatare na ma'aikatar ilimin shi ma Rabiu Yunusa, ta yadda muka ga a shekara ɗayan shi mai girma gwamna ta yadda ya ƙoƙarin inganta harkar ilimi a jihar Kaduna. Don dama abin da talakan Najeriya ke buƙata da talakan jihar Kaduna, musamman mu inda muke magana, abu uku ne: harkar lafiya, harkar ilimi, harkar tsaro. To harkar dai ilimi shine mataki na farko da ya kamata a ce an ba yara. Da ilimin nan shi kan kawar da duk wani ta'addanci da sauran wasu abubuwa. To wannan abun ne ya sa muka zaƙulo shi, muka ba shi wannan lamban girmamawa domin su ƙara zaburar da shi, ya ƙara inda yake ganin kamar shi ba wani abu yake yi ba, zai gane cewa ashe ba wai yana yi shi kaɗai ba ne, mutane na kallon abin da yake.
Wannan ba shine karo na farko ba da ƙungiyar ke karrama jajirtattun ma'aikata. Idan ba a manta ba, ƙungiyar ta karrama kwamishinan muhalli da albarkatun ƙasa na jihar Kaduna a baya.